An taɓa tsallake ku a wajen liyafar cin abincin biki kuwa? Abincin biki dai na daga cikin manyan abubuwa da ke ƙara wa bukukuwa armashi a irin wannan zamani, musamman ma dai abin da ya shafi tanɗe-tanɗe da kuma lashe-lashe da ake yi. Amma fa akwai masu zuwa biki kuma su dawo gida da yunwa saboda ba su samu abincin da aka raba ba. Kamar dai Amina Sa'ad, wadda ta ce ita kan ma dai kamar bata da sa'a kwata-kwata. A cewar Amina, duk yadda take da sha'awar cin abincin biki fa haka take dawowa gida hannu rabbana. Ko dai abincin ya ƙare, ko kuma daga an zo kanta sai a wuce ta. Amma Nana Firdausu kuwa cewa ta yi fa ta daina wannan yunwar biki, domin kuwa takan zauna ne fa a gida ta kwashi girki tukun ta je, ko da kuwa bikin 'yan uwanta ne. Wasu dai na ganin cewa raini ne ke sa a tsallake mutum yayin rabon abincin gidan biki, yayin da wasu ke ganin lamarin fa ya zama sai da connection. Kun taɓa zuwa biki kuka dawo da yunwa? Ya kuka ji? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.